Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda janye Iman ya yi a jikinsa, sai ko ta fara tsalle da ihu tana faman dariya tana tafi. Allurar bacci Nadir ya mata, ta zube a gadon ta yi bacci, sannan ya fita wurin su Abba. Yana lallashi su da ba su ƙarfin gwiwa. Abba ya kalli Nadir ya ce, "Yanzu mene abin yi? Za a yi mata test mu ga me ke damun kanta, tunda na ga a kanta ta bugu kawai. Ku taya mu da addu'a, kuka ba shi ba ne, addu'a take buƙata a halin da take ciki, insha Allahu za ta samu lafiya." Iman ko da ta farfaɗo, Umma ta bata abinci, bata ci ba sai idan Nadir ne. Bayan kwana 3 duk wani gwaji da ya kamata an yi wa Iman, result ya fito. Nadir bai ɓoye wa kowa ba. A gaban kowa ya furta sakamako cewar wasu jijiyoyi da ke ƙwaƙwalwar Iman su ne suka haɗe waje ɗaya, wanda da kansu ma wata rana za su iya komawa yanda suke da kansu. Idan kuma ba su koma ba, dole sai an yi mata aiki. Aikin yana da haɗari, shi yasa gyara a ƙyale ta har mu ga ikon Allah. Yanzu dole hospital za a canza mata zuwa asibitin masu rangwamen hankali. Su ne suke da ƙwarewa a wannan fanni. Akwai private mai matuƙar kyau, sai mu maida ta can. Kuka Umma ta saki tare da cewa, ga ce kawai asibitin mahaukata za a kai ‘yata. Babu wani na masu rangwamen hankali. Ra'is da ke tsaye kamar gunki shi ya shiga ba wa Umma baki. Baba ya ce, "Ba komai Nadir, a kai ta can ɗin. Ka tabbatar mai kyau ne hospital ɗin?" Abba ya tambaya. "Sosai ma, Abban Nadir, yana da kyau. Na san asibitin," cewar mama. "Ok, ba komai, sai mu je a kai ta." Umma da Nadir ne suka shiga room ɗin Iman, sun yi sa'a ta farka. Ta tsirawa tafin hannunta ido tana ta kallo kamar za ta ɗauko abu a ciki. Sosawa ta shiga yi tana dukansa tana cewa, "Ka fita, ba za ka fita ba ko sai na mare ka." Nadir da ƙyar ya daure, saura kaɗan hawaye ya zubo masa. Umma ko kukanta kawai take yi. A gabanta Nadir ya tsuguna, hannun ya kalla yana murmushi, ya kalli fuskar ta ya ce, "Iman, mene a ciki?" "Maciji ne, gashi nan a ciki." Yana dubawa sai ya ga tsagun tafin hannunta ne, wai maciji ne. Murmushi yayi. Murmushi yayi. Ta tsira masa ido tana kallonsa kamar ta san shi. "Iman, kai ni ba sunana Iman ba," ta furta cike da shagwaɓa. "Alright, to ya sunanki?" Da sauri ta bashi amsa, "Jaka, ni Jaka sunana." "Okay, to tashi mu je unguwa. Za ki je?" Kai ta ɗaga masa ta miƙe da sauri. Sai ta ga su Umma, nan take ta saki ihu da ƙaraji, ba shiri suka yi waje da sauri. Nadir hannunta ya riƙe tare da yafa mata mayafi, ta cire ta cili da shi. Sai ya ƙyale ta kawai. Ya ja ta tare da sa ta a bayan mota, shi ma baya ya shiga. Direba ya ja su zuwa hospital ɗin da za a canza wa Iman. Su Umma motocinsu suna bayan ta Nadir, har asibitin suka isa su ma. Already Nadir ya gama komai dama, kawai room suka ba wa Iman ita ɗaya saboda Nadir ya kashe kuɗi, komai na Iman na daban za a yi mata, har masu kula da ita. Iman suna shiga room ɗin ta fara tsalle da murna, ta ce, "Kai, zan ji daɗi la har da hoton biri. Wannan ai abokina ne tun ina yarinya, ko baka san shi ba ne?" Dariya ta kama Nadir domin hoton shugaban hospital ɗin ne ta gani, shi ne ta ce biri ne. Ƙatuwar plasma ya kunna mata ta fara kallo. Ganin cartoon movie ta ce, "Tsaya a nan. Ai na san wannan garin," sai kuma ta fara hawaye. Wai tausayi cartoon suke bata. Nadir ya ce, "To bari na kashe tunda kuka zaki." Dariya ta saki ta ce, "Na daina." Miƙewa ya zai tafi, da gudu ta shaƙo wuyansa ta baya. Ta daka uban tsalle ta haye bayan Nadir. "Ya za ka tafi? Ina za ka je? Ba nan ba ne gidanmu? Yanzu zan dawo, abinci zan kawo miki." "To ka yi sauri." "To sauka a bayana, a haka za mu je mana." Murmushi yayi ya kai ta saman bed ya kwantar da ita. "Kar ki tashi sai na dawo, idan kika tashi a nan, idan na dawo sai na zane ki." Kai ta ɗaga masa alamar to, ya ce, "To yi bacci." Da sauri ta rufe idonta ta ce, "Na yi baccin, ka gani ko?" "Eh, na gani." A hankali ya bar ɗakin, suka sake magana da doctors, sannan ya lallace su Umma suka tafi gida. Gabaki ɗayansu har Nadir. Ko da Nadir ya koma gida, abinci ya ci, ya yi wanka tare da kwanciya bacci. Bayan ya yi sallar isha'i, gaba ɗaya Iman yake tunawa, musamman yadda ta kwanta mishi a baya. Da ƙyar ya ja tsaki da kyau.
Ya ja tsaki tare da kautar da tunanin, bacci ya kwashe shi. Sai 9 a.m. ya tashi, wanka ya shiga yi. Ya daɗe kafin ya fito, ya shirya cikin wani yadi mai azabar kyau da tsada, shara-shara fari. Ba ƙaramin kyau ya yi ba, ga ɗinkin dai daidai jikinsa, kamar a jikinsa aka ɗinka. Kamar a jikinsa aka ɗinka, sumar nan tana shining. Ya fito dining. Ya fito dining ya wuce, kawai ya cika cikinsa sannan ya je suka gaisa da mama. Abba yana zaune a gefen gado, mama ta ce, "Nadir, ya kamata ka tafi ka gano mana yarinyar nan. Duk na hana kowa zuwa tunda kuka suke yi, sai sati-sati za su dinga ganin ta. Kai ka dinga zuwa kullum kana duba ta." Hakan ma yayi. Hakan ma yayi Abba, bari na je yau, ba zan je aiki ba. Haka ka iya dama. Burinka ka ƙi zuwa aiki. Da ba don Iman na cuta ba ai hospital ba za ma su ganka ba. Dariya suka yi gabaki ɗaya. Abba ya ce, To me zuwa yi maka zancen wajen budurwa ta kwanta rashin lafiya, yanzu ya za a yi kenan?" Murmushi Nadir ya ce, "Abba, sharri ta yi min dama." Yana faɗin haka ya fita abinsa zuwa wajen Umma suka gaisa har da Baba. Umma ta ce, "Ya za a yi da abincin Iman? Za su ba ta a can." "A'a, ni dai a kai mata ta ci nawa. Ta fi jin daɗi, amma abincin hospital wani daɗi zai yi?" Ba musu Nadir ya ce, "Kawo Umma, tunda so kike dole sai ta ci naki." A basket ta haɗa masa komai, direba ya ɗauka tare da sawa a motar Nadir. Umma ya yi wa salama ya tafi. Kafin ya fito har direba ya gyara mota, kawai Hakim cewa ya yi a baya cikin sabuwar motarsa fara tas. Yana shiga ciki wani likita ya tare shi suka gaisa, ya ce, "Dr. Nadir, patient ɗinka tun jiya da ka tafi ta ƙi tashi, tana nan a kwance, wai ta ce ƙawarta ce ta ce ta kwanta kar ta tashi sai ya dawo. Mun yi mun yi ko zama ta yi ta ƙi yarda, ta ce ma baccinta take yi ita. Muna zuwa tashinta za ta saki ƙaraji ta ce abu ta bacci take ji." Dariya Nadir ya ce, "Allah mai iko. Wayo fa ne mata, yanzu ko fitsari ba ta yi ba. Ta ƙi tashi ko zaune, tun jiya a haka take." Room ɗin suka shiga, jin motsin mutum Iman da sauri ta jiyo. Tana ganin Nadir sai ta rufe idonta ta ce, "Ina ta bacci na, ka ganni?" Tausayi ta bashi ya ce, "To baki ko fitsari ba?" Kai ta ɗaga masa ta ce, "Ai ka ce kar na tashi." "Ok, to tashi ki je ki yi wanka da brush. Ai kin tuna yadda na koya miki ko?" Kai ta ɗaga masa irin ta gane ɗin nan. Toilet ɗin wani clean yana sheƙi ya buɗe mata. Ta sa slippers ta shiga, ya rufe mata ƙofar, ta buɗe ta ce, "Tsoro nake ji ka karɓa. Tsoro fa nake ji ka bar ta a buɗe kana kallo na ina kallon ka." Harara ya watsa mata sai ko ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Idonka irin na ɗan dodo." Toilet ɗin ya rufe karo na biyu, ta sake buɗewa tana ƙoƙarin tuɓe kayanta. Ya daka mata tsawa, "Idan kika tuɓe Allah sai na mare ki. Daƙiƙiya, ina wasa da ke ne? Ko wani ya shigo kar ki sake ki, ko wani ne ya shigo kar ki sake ki ce za ki cire kayanki, kin ji ko?" To ta furta a sanyaye sai kuma ta fashe da kuka. Toilet ɗin ya rufe mata ya ce, "Ki yi sauri kuma ki tuna abin da na koya miki ko?" Tana daga ciki ta ce, "Mhm." Kamar mai hankali yadda ya koya mata komai haka ta yi ta fito. Zanin atamfar nata ta ɗauro ta fito da ɗaurin ƙirjinta. Kayan da ta cire suna hannunta. Gabansa ta zo ta tsaya, ya ce, "Oya, ha mu ga haƙoran naki." Ta ce, "Mhm. Mene haƙori?" "Your teeth," ya nuna mata nasa. Ta ce, "Oh, ina jin niƙa za ka ce min ko injin markaɗe. Sai na gane." Ta buɗe masa haƙoran har da zaro masa harshen ta ce, "Ya sha wanki kamar zan cire shi. Saura kaɗan har jini ya yi." Ai ko ya ga duk ta ji rauni a dadashinta. "Haka na koya miki?" Kuka ta saki tare da furta, "To ni ban iya ba. Haka na koya miki?" Ya furta yana kallon ta, faɗa ya fara mata. Ta saki kaya tare da toshe kunnenta tana maganganu ita ɗaya tana, "Ba zan ji ba, ba zan ji ba." Shiru ya sannan ita ma ta yi shiru. "Zo mu ga gashin ko ya fita." Kanta ta turo masa ya buɗe gashin kaɗan ya ga ya fita yana ƙamshi. Ya ce, "Shi kenan, busar da gashin yanzu." Iska ta fara hurowa da bakinta kamar tana hura abinci. Hu hu, wai a haka gashin zai bushe. "Oh Allah," Nadir ya furta. Tare da ɗora mata tawul ƙarami a kanta ya fara goge mata gashin. Yana tsane mata ya ce, "Haka za ki rinƙa yi, kin tuna?" Kallonsa ta yi ido cikin ido wanda sanda tana lafiya ba ta iya kallonsa. Idonsa ya janye daga gare ta, ita kuma gashin kanta take darzawa da towel kamar za ta cire kanta.
Mai ya miƙa mata ta shafa a ƙafafu da hannu. Tana ta faman dariya ita kaɗai. Doguwar rigar atamfa ya bata ta sa ba ko bura, miƙewa ya da kansa ya zaɓo mata bura. Cikin kayanta ya miƙa mata tare da cewa, "Cire rigar ki fara sa wannan." Kallonsa ta tsaya yi kawai. Fusgar bura ɗin ta yi tare da yin jifa da ita tana dariya. Tsaki ya ja ya daka mata tsawa tare da cilla mata towel. Ta gane me yake nufi, towel ɗin ta ɗaura sannan ta cire rigar da ta sa. Ta yi jifa da ita wai ta jawo shi. Umarni ya bata kan ta juya bayan ta, juyawa ta yi sai faman tsalle take yi. Sama ya ɗaga kansa yana rufe ido ya sa mata bra a kan towel ɗin da ke jikinta. Sannan ya rufe ido sosai ya zare towel ɗin. Shi ba abin ya gyara mata ba, idonsa a rufe. Ya sa hannu yana lalube a duhu wai zai gyara mata. Garin laluba hannunsa ya ɗora a saman ƙirjinta, wani laushi ya ji, da sauri ya janye hannunsa kamar ya taɓa wuta. Ihu Iman ta saki ta shiga ƙwala ƙara mai ƙarfi, da sauri idonsa yana farfari. Shi bai buɗe ba bai kuma rufe ba. Ya ba ta rigarta ta saka a barta. Bura a karkace. Ko da ya buɗe idonsa dariya abin ya bashi sai ya danne. Ya ƙyale ta haka kawai. Abincin Umma ya zuba mata a plate ta karɓa kamar wata karya, bakinta da dumbula a plate ɗin kawai ta ci. Ta yi dama-dama da fuskarta, dole ya kai ta toilet tare da wanke mata fuska. Sannan suka fito. Zama ta yi gefen bed ɗinta tana kallon cartoon ɗinta tana hawaye. Wai tausayi. "Why are you crying?" Ya tambaye ta kamar mai hankali. Tana shashsheka ta ce, Abin tausayi. Ga ƙawarta ya daina kula ta." Ba ƙawarta ba ce ba fa, yayanta ne ya ce ta raka shi yawo, shi ne za ki ce ƙawarta? Ya daina kula ta, ba kya ganewa Iman, cewar Nadir. Dariya ta ƙyalƙyale masa da ita, kawai ya tsaya yana kallon ta yadda ta yi masifar kyau. Tagumi ya zuba kawai yana kallon ta kamar TV, sai tsalle take yi tana dariya, tana wasa da cokali. Ba zato ta kwaɗa masa cokali a goshinsa da ƙarfi. Da sauri ya dafe wajen, jini na fita, a fusace ya kalle ta. Sai ya ga dariya ma take masa. Tissue ya sa ya danne ɗan wajen da ya fashe, Allah ya sa kaɗan ne. Miƙewa ya zai bar asibitin baki ɗaya. Da gudu ta riƙo hannunsa. Fuskewa ya yi waje abinsa da gudun tsiya Iman ta bi shi tana uban kuka. Har jikin motarsa ta kama rirriƙe shi ta ko'ina wai ba zai tafi ba. Doctor ya kira ya sanarwa, sai ga nurse ta zo nan take ta tsira wa Iman wata allura, jikinta ya saki. Ya zama so weak, nan ta faɗi rakwaf a ƙasa, sai wasu ne suka zo tare da ɗauke ta suka maida ta room ɗinta. Nadir kuwa cike da tausayawa ga baƙin ciki ta fasa masa goshi, yana zamansa lafiya ya bar hospital ɗin zuwa gida. Yana zuwa Umma ya maida wa kwanukan da ta kalli goshinsa an manna plaster. "Me ya same ka, Nadir?" "Hmm," ya yi murmushi. Kaɗan ya ce, "Umma, ‘yarki ce Iman." Baki Umman ta buɗe ta ce, "Oh, Allah dai ya ba ta lafiya, sai haƙuri, ka ci gaba da haƙuri ka ji Nadir." "Ba komai Umma," ya yi waje abinsa. Washe gari Nadir yana gaban Abba da babansu. Sun neme shi, suna saman kujera yana ƙasa. Abba ya gyaran murya ya ce, "Nadir, na tura an tambayo maka auren ƙawar Iman wato Kamla. Mun yi magana da iyayenta kan za ka aure ta, ka ɗauki Iman ku zauna tare a gida tunda kawai Iman ce suna. Tunda ƙawar Iman ce suna ƙaunar juna, kuma bincike ya nuna Iman tana so ka auri yarinyar. Ta ce kana zuwa zance ma kun gama daidaitawa. Maman Kamla ma ta yi mana godiya yadda kake kula da ‘yarta. Kana musu abubuwa na kyautatawa, kuma Kamla ta yi mana alƙawarin cewa za ta riƙe Iman da amana tunda Iman ba ta yarda da kowa. Mun yi tunanin aura maka Iman sai muka fasa saboda idan mun yi hakan mun zalunce ku. Iman ba ta da lafiya, kai kuma idan muka baka Iman mun zalunce ka a halin da kake ciki, shi yasa muka je da kanmu da yawun mamanka da Umma, za ka auri Kamla dole tunda tana son ka kana son ta. Za ku riƙe Iman kasancewar ba ta son kowa ya raɓe ta sai kai, asibiti ba abin da suke mata. Ba mu ga amfanin zamanta a asibitin mahaukata ba." Tun da Abba ya fara magana Nadir hankalinsa ya tashi, a natse ya ce, "Abba, ni wallahi ba son Kamla nake yi ba. Hasali ma na tsane ta, babu wacce na tsana a duniya irin ta. Wallahi ko kun aura min ita sai dai ta yi zaman ƙunci.
Don ba zan iya rayuwar aure da ita ba. A kan haka, ai gwara ku aura min Iman kawai. Amma wata banza Kamna, wallahi ni ƙarya take min, ban taɓa zuwa inda take ba. Ko gaisawa ba ma yi da ita. Tsawa Abba ya daka masa, to ba za a aura maka Iman ba, saboda idan ta warke ba ta ƙaunar ka fa. Ni na san za ta so ni ma. Ubanka. Kai, ana magana kana magana, cewar Baba. Shiru Nadir ya zuciyarsa kamar za ta fashe. Abba ya ce, kai ka daina ɓata wa kanka lokaci yaro, mun riga da mun kai kuɗin aure. An sa rana nan da sati 2 bikinka, ka je ka yi shiri, mun gama shirya komai. Miƙewa Nadir ya tsaye ce, to tun da haka ne a haɗa na aure su gabaki ɗaya su biyun mana. Dama Iman muharrami take buƙata mai kula da ita, wanda zai mata komai. Abba, ni ba mijinta ba ne, ai ba ni da ikon yi mata komai. Amma Abba, kana gani yau da na je bara ma kasa sa mata na yi, da matata ce fa, ba sai na sa mata a barta ba. Baki Abba ya buɗe ya suri wani agogonsa ya jefi Nadir da shi. Ka ga fitsararre mara mutunci, abin da ka koya kenan a Turai? Kai ba ɗan uwanta ba ne kuma ga mata nan, ba za ka nemo ba su kula da ita? Ka san ba ta yarda da kowa, to ai lalura ce, sai ka taimaka mata, lada za ka samu. Nadir yana daga bakin ƙofa ya ce, haba Abba, kuna fa da ilimi. Ni ai ba muharraminta ba ne, ko Ra'is bai dace ya kula da Iman ba, bare kuma ni. Wallahi dama ba ta yarda da ni gaba ɗaya ba. Kowa ma ya huta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.